Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 26 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama ne nake karanto muku. A firgice Sajida ta ture shi tare da saurin daidaita kanta, wanda ya yi daidai sanda Hajiya ta bayyana a cikin ɗakin, idanuwan ta rufe cikin tsananin faɗanta da take furta. Kai dan ubanka, kana ji na ina ta mako maka kira a waya shine dan ka raina ni zaka yi burizani? Ta faɗa a daidai sanda Sajida ta tashi tsaye tana wuki-wuki zuwa bayan labulen da ke gefen windo, saboda ta san Hajiya ta ganta a cikin ɗakin ta shiga uku. Shela za ta yi musu, ba ƙaramin cin mutunci za ta yi musu ba, musamman ita, shi yasa ta yi wannan duburburcewa ta ɓuya kafin wanzuwar Hajiya a cikin ɗakin. Kansa da ke sunkuye a ƙasa tun bayan shigowar Hajiya, saboda kar ta kula da yanayin da yake ciki. Hajiya ba ƙaramin katse musu jin daɗi ta ba. Wannan dalilin ya sanya shi sunkuyar da kai, domin ma bai taɓa zaton kafin ta ƙaraso Sajidan za ta ɓuya ba. Shafo saman kan shi tare da ƙara yin ƙasa da ƙwayar idanuwan shi, domin baya son Hajiya ta kai kallonta inda Sajida take a ɓoye. Abubuwan Hajiya, ban gani ba ne, wayar tana can tana caji. Ya ƙarasa faɗa yana mai janyo maganar da ƙarfi. Kama ƙugu tana karewa ɗakin kallo kafin ta juyo kan shi. Wa me na kana ta wani sunkuyi da kai ƙasa kamar bakon shege? Ko da yake shegun ma bana sun yi yanci, gashi ana nema a fifita su ma akan yayan masu gida, kuma suna auren masu gida. Kafin ta karaso gefen gadon ta zauna, wanda saura kaɗan ta zauna akan kafar Sajida da ta ɓuya. Da sauri Sajida ta janye kafar ta har tana zirma ta a ramin gadon, wanda ya kuje kafar ta ba tare da ta lura ba. Na ga kana ta wani irin tsaye idanuwa, ko ciwo hannun yake maka ne? Har na kwanta sai na kasa bacci, na zauna ina nazari, ai idan na fita daga harkar ka an ci riba a kaina. Ita wacce yar agola shegiyar ita za ta kame ka, ya zama na sai abin da ta ce maka. Ka ci abinci kuwa? Da abin da Hajiya ke faɗa yana zuwa masa daki daki. Ya fuskanci kenan yanzu Hajiya ta ɗauki da marar takura musu fa kenan, shi da matar shi. Ran shi a cunkushe ya furta, Hajiya kina bani mamaki wani lokacin, wani ta yaya mace za ta raba ni da ke? Karki manta da fa ke fa uwata ce. Sannan kuma dan Allah Hajiya ki daina cewa Sajida shegiya, yanzu wani ma ya ji sai ya miki dariya. Ko babu komai yanzu ta shigo cikin zuri'arki. A kira ta da matar ɗanki, kuma ma ai Sajida ba shegiya bace, ya kamata in zaki mata abu kina tuna yanzu fa tana matsayin matar ɗanki ne. Ya kai maganar duk ran shi babu daɗi, zuciyar shi tana yi mishi suya. Tafa hannu Hajiya ta fara yi tana furta, wato matsawar Allah ya haɗa ɗanka da gogaggiyar mace ya bariki wadda ta gajiya ta ga yau a gida ta jima a ƙasa ba ta yi aure ba, to tabbas kai kam sai ta Allah. Domin da irin biyayyar da kake mun, amma a yau ni kake kallon cikin idanuwa na kake gaya mini irin waɗannan maganganun. Ai kai kam yanzu sai ta Allah. Duk irin biyayyar da kake mun, amma a yau ni kake kallon cikin idanuwa na kake faɗa min na daina cewa matar ka shegiya. To dan ubanta na ce shegiyar, idan da uban a fito da shi mana mu gan shi ko dangin shi. Kai kamaji da kyau, ni fa yanzu na sake shawara, gaskiya ba za ka zauna kana haɗa zuri'a da mara cikakken usuli ba. Saboda haka wannan kaddararren cikin na jikinta dole ne ma ka zubar da shi. Dole ne ma a je a zubar da shi don ban yarda da shi ba. Ga yarinyar Hajiya Aisha da ta dawo za ka je ku daidaita. Nan da wani watan mu sha biki da ita nake so ku haihu, domin ita ina da yakinin sanin dukkan kakanninta na uwa da na uba. Ta faɗa cikin daga muryarta, ta faɗa kamar ko da yaushe. Dafa kan shi ya abin tausayi, yana jin cin zarafin da mahaifiyar shi ke wa matar tashi mafi soyuwa a cikin zuciyar shi a yanzu. Hajiya, ta yaya zan zubar da cikin da Allah ya kawo ba tare da mun yi zato ko tsammani ba? Kika sani ko idan muka zubar Allah ba zai sake ba mu wani ba? Ya faɗa muryar shi can ƙasa saboda tsananin ɓacin ran da ke cin ran shi. In jiwa lokacin da Allah ya baka wannan ɗin ka sani ne sarkin tsari? To bana ƙaunar wannan yarinyar, bana ƙaunar duk abin da za ta haifa. Dan haka dole a zubar da cikin nan, idan ba haka ba in yi ƙone-ƙonen cin mutunci a cikin gidan nan. Ta faɗa da ƙarfin da ya sanya ɗan cikin Sajida juya saboda tsorata. Haba Hajiya, ya kike faɗin haka? Ni fa babu wanda zai sa na zubar da cikin nan.
Da ba ni na ba a kaina ba. Wannan kuma wallahi ni ne ba kya ƙauna in dai kika saka na zubar da cikin nan da na ƙwallafa raina akan shi. Ya faɗa kamar zai yi kuka, idanuwan shi jajir cike da ɓacin rai. Na ji bana ƙaunar taka, matsawar za a zubar to ka je bana ƙaunar ka. Na ce maka akwai Nafisa 'yar Hajiya Aisha, tabbas da ita nake son ka haihu. Domin ita na san asalinta, ba za ka gane wannan gatan da nake maka ba. Sai 'ya'yanka sun girma, in an zo tambayar auren su ka kai su gidan Alhaji Abba a ɗan canji ka nuna kakanninsu. A sannan zaka ce Hajiya tana ƙaunata, amma ita wannan fa ina zaka kai su in an zo babu dangin uba. Ita ko Nafisa ko banza ko banza ga ma gidan ƙanwarka Hafsatu, domin ɗan uwanta Aliyu muke son haɗawa aure da Hafsatu, kaga tuwo na mai na kenan. Jiya ran shi na masa zafi, Hajiya kamar ta san yarinyar tana ɗaki take zuba wannan maganganu masu zafi. Ya samu ya shawo kanta da ƙirga shi, Hajiya za ta ƙara kunno mai wani ruwan da ya fi ƙarfin kanshi. Hajiya, ki daina wannan maganganun saboda ke ma akwai yaya a gabanki. Shi auro lokaci ne. Allah idan ya yanke sai ka ga kamar ba a zauna ba. Ga misali akan Sajida, ya faɗa yana mai tausasa lafazin shi. Baki za ka yi ma 'ya'yan nawa? To insha Allah sai dai ka gani akan matarka ba akan 'ya'yana ba. Kuma na faɗa bata sha zaman gida ba, duk 'ya'yanmu sun yi aure sun bar ta saboda tsabar ba bakin jininta da taban da yake binta yasa aka kakaba maka aurenta. Ni dama na san cuta aka shirya min, an ga kana min biyayya shine za a baka guzumar da za ta farraka mana ƙauna. Tabbas sai na tashi tsaye, babu boka babu malam, domin ban gada ba. Tsananin bala'i da masifa ta ma sai ya saka ta ta gudu da kafafuwanta daga gidanka dan ba na ubanta ba ne. Kuma ciki dole sai an zubar da shi kamar yadda auren Nafisa ya zama dole a yi shi muddin ina raye. Waccan yar agolar ba za ta ji daɗin zaman gidanka ba. Tana faɗin haka ta miƙe fuhu ta bar ɗakin har tana banko mai ƙofa da ƙarfin gaske kuma a fusace. Dafe kan shi ya zube a ƙasan wajen yana mai jin komai ya fice mai akan shi. Matsawar za a ce yayi wa Sajida kishiya, tabbas an cuci duk matar da aka yarda aka haɗa ta da shi. Saboda yana wa Sajida wani mahaukacin so ne wanda baya jin koda zai yi aure zai yi adalci a tsakaninsu. A tsakaninta da sauran matan da zai aura. Ana cewa mijinta ce, to shi yana jin ya zama mijin kanta ce ma a wajenta, kuma yana da yaƙinin alhakin Sajida ne wanda Hajiya take ɗauka yake bibiyar shi. Domin ta tsani Sajida, shi kuma kullum yana jin santa da ƙaunarta yana ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi. Yana jin zai iya fito na fito akan duk wanda zai shiga tsakanin shi da farin cikin shi ne. Domin Sajida ita ce farin cikin shi a yanzu. Tunda Hajiya take bayanin Sajida ke kuka kamar ranta zai fita. Maimaitawa take yi. Wai me ta yi wa Hajiya ne take son ta ga ta cizguna wa rayuwarta? Me ta tare mata iya zamansa a gidan sa Ahmad ko cacar baki bai taɓa yi da wani a gidan ba. Tana ƙoƙarin kyautata wa kowa, tana da matsananciyar biyayya wadda kowa zai saka ta a cikin matan gidan. Bata taɓa kosawa da wani aiki da za a saka ta ba. Haka zalika tunda take a gidan su mama ba su taɓa gaya mata magana marar daɗi ba. Haka nan 'ya'yansu sai ma girma da mutunci da suke bata. Anti Sajida sama, Anti Sajida ƙasa. Haka su yaya Manir har kyautar kuɗi suke aiko mata da shi. Amma ita Hajiya ba ta ƙaunar ta, akab yaran Hajiya Ahmad da Hassana su ne ke ƙaunar ta. Kullum Hajiya da irin cin zarafin da za ta fito mata da shi. A yau ta tozarta mata asali, ta nemi raba ta da cikin da take jin kaf duniya ba ta da abin so a yanzu kamar shi. Uwa uba za ta haɗa ta da kaddara a rayuwarta, ma'ana kishiya. Tana da mugun kishi wanda ba ta jin za ta iya ganin Ahmad da wata mace zuciyarta ta yi mata sanyi. Haka zalika ba ta jin za ta gan shi da wata mace ta iya ci gaba da zama da shi. Tabbas idan zai yi aure to sai dai ita ya sake ta. Har yau har gobe shi albarkar da Alhaji Habibu ke mata yana cikin ranta. Idan ta je ta gyara mai ɗaki, ta yi mishi wanki wanda tunda suka tare a gidan ita ta ɗauki wannan nauyin. Sai ya dube ta ya ce, Allah ya miki albarka. Hakika juriyarki za ta sa soyayya a cikin zuciyar mijinki. Allah ya baki miji na gari dan albarka, ke ma kuma Allah ya miki albarka. Allah ya kai ki inda mahaifiyarki za ta huta. Allah ya kawo miki mafita. Waɗannan kalmomi na daɗi har yau suna saka ta kuka. Idan ta tuno su to yaushe za su huta tunda suka taso suke fuskantar matsala a rayuwarsu.
Wadda ba komai ne ya caja musu hakan ba face son zuciya da kwaɗayi na kakarta, tare da rashin biyayya da mahaifiyarta ta kasa yi wa inna, wadda wannan abu biyu shi yake bibiyar rayuwarsu. Tabbas tana son halin inna da abin da ummanta ta yi na saba wa mahaifiyarta ya zama darasi ga duk mai hali irin nasu. Limshe idanuwanta ta jin tattausan hannun Ahmad a jikinta, ya kamo ta yana mai fito da ita daga cikin maɓoyar ta yana furta, "Ai dodon taki ta jima da fita, sai ki fito karki ma bebin mai illa da zafi." Ya faɗa ba tare da ya nuna mata ɓacin ran da mahaifiyar shi ta sanya shi a ciki ba. Zuciyarta babu daɗi, ta raɓe shi ta sauka daga saman wajen ta tsaya a tsakar ɗakin tana gyara hijabinta. Fuskarta da idanuwanta sun yi jajir alamun an ci kuka an koshi. Tashi ya bi ta, shi ma ji yake kamar zai yi kukan. Tsayawa ya gabanta ya bata nisan tsawon nesa ba kusa ba. Ɗan rankwafawa ya kaɗan yana kallonta, yana share mata hawayen da ya bushe a kuncinta. Wani irin kuka ne ya taho mata, suna son junansa amma Hajiya za ta yi musu shamaki. Dan tabbas ta aikata abu biyun da ta furta, ita kuma sai ta rabu da Ahmad ko da sansa zai mata illa. Sai ta nisanta kanta da shi nisa na har abada kuwa. Rungume ta yana bubbuga mata baya da tafin hannun shi. Babu abin da take sai mayar da numfashi a walce. Kafin ta zame ta nufi ƙofar ɗakin alamun za ta fita. Da sauri ya kamo hannunta yana girgiza mata kai kamar mai koyon magana, ce, "Ki yi haƙuri da halin mahaifiyata. Tawa kaddara kenan, mahaifiyata ita ce kaddara ta a cikin aure na. Matukar kina so na dole ki taya ni mu yi mata biyayya. Ina ji a jikina wata rana sai labari, wata rana Hajiya za ta so ki da izinin Allah." Ya faɗa muryar shi can ƙasan magoshi. A yaushe za ta so ni? Kullum shekara tana tafiya, kullum tana ƙara goranta min wanda ba ni na ɗora kaina komai ba. Ni ma tsintar komai ne cikin rayuwata. Ahmad, a yau na kuma tabbatar da ƙiyayya Hajiya gare ni, ji nake komai ya sire min a zuciyata. Ta faɗa tana mai zubar da hawayenta. Na faɗa miki Hajiya za ta so ki, ke dai ki taya ni mu yi mata biyayya. Ya faɗa yana matsa hannunta yana ƙoƙarin kawar da nashi ɓacin ran da takaici, domin baya son nuna mata ƙofar raina mahaifiyar shi, wanda ya san idan ya goyi bayan ta to fa kamar ya bata ƙofar raina Hajiya ne, duk da baya jin daɗin abin da Hajiya ke yi ko kaɗan. Ahmad kenan. Cika min hannuna zan tafi na kwanta, na san Umma tana can tana zuba idanuwan ganina. Ta faɗa tana son zare hannunta a nashi. Kwaɓe fuska yayi kamar wani ƙaramin yaro yana aika mata da wani zazzafan kallo mai kashe jiki. Idanuwan shi kafa akan fuskarta yake furta, "Ni kam naki ki kwana a nan dan Allah, domin bana son na rabu da ke ko yaya ne." Kawar da kanta a gefe ta ce, "Ahmad, babu wannan lokacin, ka sake ni na wuce wajen uwata, na bar masu uba sarara 'ya'yan mafita." Ta faɗa tana danne abin da ya taso mata cikin zuciyarta. Ki yi haƙuri dan Allah, ni ina son ki haka. Ko daga sama kika faɗo, ma'ana baki da kowa, to ni zan zama uwa da uba a gare ki. Kuma miji uban yaya, bare ma dangin mahaifinki wanda insha Allah da hannuna da naki za mu je domin na sada ki da su, kin ji baby? Ya faɗa mata hakan cikin bata tabbaci. Kukan da yake tawo mata ne ta danne tana girgiza mishi kai. Bayan za ta yi maka aure ka juyan baya, sannan za ta zubar min da cikin da yake jikina. Rungume ta yi sosai yana shafa kanta. In ji waye zan juya miki baya? Babu wannan maganar, ko da matar danginta cikin Kano ne. Sannan Hajiya ba za ta zubar da cikin da yake jikinki ba, kawai ta faɗa ne. Amma Hajiya tana da imanin da ba za ta iya kashe guda ba ma bare ta sanadin zubar dan mutum. Ya faɗa mata hakan cikin rarrashi. Ba ta ƙaunata, ta yaya hakan ba zai faru ba? Ka sake ni na wuce. Ta faɗa tana ture shi saboda haushin da yake bata. Na ji zaki tafi, amma dan Allah ki tsaya mana. Ya faɗa yana mai ƙara jawo hannunta. Da sauri ta zare hannunta tana waro ido waje. Don Allah me zan tsaya ne maka ne? Ta faɗa tana kallon shi. Shammatar shi ta yi ta zare hannunta ta fita da gudu ta hanyar ɓangaren su. Duk da dare ya yi ga kuma tsoro da take ji, haka da sauri ta ɓangaren sa tura ƙofa. Jikinta na rawa saboda bacin rai. Haka tana shigewa kai tsaye ɗakin da ta shiga ta fada saman gado ta kwanta da gingine tana sakin karfaffen kuka. Allah ya sa ma babu kowa a ɗakin, Umma tana falo kuma bata lura da halin da take ciki ba saboda yadda ta yi amfani da hannunta wajen toshe bakinta gudun kar kukan nata ya fito. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.